Dalar Amurka har miliyan 3,366,000 da jabun sefa 51,970 da kuma jabun Naira miliyan 1,443,000 da katin cire kuɗi na bankuna daban-daban aka yi nasarar samu a hannun waɗanda ake zargi da aikata mummunar ɗabi'ar zamba. Wannan lamari dai ya daɗe yana shafar al'umma da dama, musamman waɗanda ke harkar kasuwanci masu ta'ammali da takardun kuɗi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da kama waɗanda ake zargin da waɗannan kuɗaɗe, wadda mutane suka sha ƙorafin an sha yi musu shigo-shigo ba zurfi da irinsu. Abubakar Ahmad Ali ɗan canji a jihar Kano ya bayyana wa DW Hausa yadda ya tsira daga tarkon irin waɗannan mutane.
An kawo min wannan sabon 1,000 nan rafa biyu, ashe fake ce. To ni lokacin da yake sababbin kuɗin bai yawaita ba da ake gane fake ne ko ba fake ba ne. To lokacin farko farkon shigowar sabon kuɗi kenan. To lokacin da suka ba mu wannan sababbin kuɗin, sai muka ba su dala suka yi exchange. To bayan ma an tafi kenan, sun tafi, to sai muka gane wannan kuɗin fake ne. Tunda lokacin ba a gane ma shigo, ba a gane sabon kuɗin sosai ba. To kin ji ta yadda suka ringa amfani suna ba mutane fake ɗin kuɗi, sai kuma a ba su su genuine kuɗi. To haka suka ringa yin amfani. To sai daga baya kai ma ka bayar, wasu su gane fake ne a dawo ma da shi, wasu kuma sun riga ya ƙara shiga wani kuɗin. To a haka haka aka ringa wannan abubuwan da aka yi faru. To amma daga baya da aka zo aka gane sun yi fake ɗin dubu ɗai-ɗai, to sai mutane ma suka ɗan tsatsaya da karɓan sababbin ma in ba wai banki ka je ka karɓa ba.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ce mutanen da aka kama da kuɗaɗen jabun suna hannun 'yan sanda domin gudanar da binciken gano ainihin waɗanda suka buga kuɗin jabun, domin gudun kada a kashe maciji ba tare da an sare kanshi ba. Nana Firdausi mai sana'ar cikin gida ita kuma cewa ta yi ta taɓa amfani da jabun kuɗin wajen siyan wasu kaya a wajen 'yar uwarta mai sana'ar cikin gida bisa rashin sani.
Na taɓa biyan wata kuɗinta, na je na tura aka ciro a POS, sai cewa aka yi wai jabu ne. Ba dai duka ba, amma wasu daga ciki an haɗa da jabu da kuma wanda ba jabu ba. To amma jabun ma sun fi yawa. Aka zo matata ta min da hankali na ba ta kuɗi jabu kaza da kaza. Aka tamin da hankali sai da na sa maigidana a ciki. Ya je aka yi ta yi, aka yi ta fama, sai ji aka yi daga wurin mai POS ɗin ne aka samu matsala. Shi kuma ya ce shi ma ai a banki ya karɓo su haka. Haka dai aka yi ta fama, aka yi ta fama dai da ƙyar dai aka samu dai aka sasanta wannan lamari. Abin dai ba daɗi kwata-kwata.
Masanin tattalin arziki Dr. Murtala Abdullahi Kwara a hirarsa da DW Hausa ya bayyana cewa wannan haraka ta jabun kuɗi ba ƙaramar illa take ga tattalin arzikin ƙasa ba, saboda haka ya kamata gwamnati ta gaggauta magance ta.
So kamar yadda kika sani, shi duk wani abu da aka ce jabu yana ta'annata tattalin arziki, ba ma ba tattalin arziki kaɗai ba, yana ta'annata al'umma da environment ɗin da al'umma ke ciki da sauran makamantansu. Amma tun da kin takaita tambaya akan al'amarin da ya shahi tattalin arziki, so kin ga za mu kalle shi ta huska guda uku. Huska ta ɗaya shine in ka samu jabun kuɗi, kin ga zai rage samun kuɗi na gwamnati. Tunda duk wani abu da aka aza bisa shi, tax ɗin da aka ba da da jabun kuɗi da sauran makamantansu, kin ga ba zai amfani ba. Sannan kuma zai rage samun kuɗi na mutane kuma ya illata musu tattalin arziki, ba kamar 'yan kasuwa wanda su ne za a je a sai cuta da wannan jabun kuɗin, wanda kuma daga ƙarshe za ki ga cewa sun yi asara mummuna. Sannan daga ƙarshe yana sa taɓarɓarewar tarbiyya, saboda mutane za su gani wa'anda ba su ma iya yanda ake harka da jabun kuɗin ba, za su koma suna harka da jabun kuɗin. So a taƙaicen taƙaitawa, shi wannan illa ta jabun kuɗi illa ce mai yawa wanda ya kamata a ce ita gwamnati ta yi tsayewa tsayin daka domin ta ga cewa ta yi abun da ya dace.
Na daƙile irin wannan harka mummuna.
A lokuta da dama dai hakan na faruwa a ƙarshen shekara duba da yanayin bukukuwan ƙarshen shekara da komai ke tashin goron zabi da kuma ƙarancin takardun kuɗi a hannun jama'a saboda ƙarin buƙatun al'umma. Khadija Nasidi, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.